ومن برسول الله لم يخش المدى تولى رسول الله أمري فلم يزل.
قال عبد الله بن صالح.
Abdullahi dan Salihu shi kuma ya ce,
كان مالك والليث
da Imamu Maliku da Laisu sun kasance.
لا يكتبان الحديث إلا وهما طاهران.
Da Laisu dan Sa'adu da Imamu Maliku ba sa rubuta hadisi sai sun yi alola.
وكان قتادة يستحب أن لا يقرأ أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم إلا على وضوء.
Shi ma Qatadatu ya ce yana so kada a karanta hadisin Annabi sai an yi alola.
ولا يحدث إلا على طهارة.
Kuma bai taɓa zantar da hadisin Annabi ba sai alola shi ma.
وكان الأعمش إذا أراد أن يحدث هو على غير وضوء تيمم.
Shi kuma a Amashu shi ma ya kasance idan yana so zai faɗa hadisin Annabi sai ya yi taimama kamar yadda aka faɗa.
فصل.
Wannan fasali kenan.
ومن توقيره صلى الله عليه وسلم وبره.
Yana daga jin nauyin manzon Allah da yin nagarta, biyayya ta gaske ga Annabi.
بر آله وذريته.
Shine bin ‘'ya'yan ɗakin Annabi, karkare nasu, wa zurriyatihi, da zuri'an manzon Allah.
وأمهات المؤمنين أزواجه.
Da matansa iyayen mumunai.
كما حض عليه صلى الله عليه وسلم.
Kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗakar akan wannan.
وسلكه السلف الصالح رضي الله عنه.
Duk magabata na ƙwarai su ma suka bi wannan hanya.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce,
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت.
To kaji fa, to ta ɓangaren su ‘'ya'yan ɗakin Annabi kenan. Inna ma yuridullahu. Annabi Ibrahim fa cewa i wa junubni wa bani anna abudal asnam. Allah, ina roƙonka da ni da zuri'ata ka raba mu da bautar gumaka, ka sa kar mu bauta gunki, ka sa iyalai na su zamanto masu tsarki, ka sa iyalai na su zamanto masu bauta. Shi kaje Khalilullahi roƙa yake yi ko? Amma annabin mu fa, shugaban talikai, Allah ne ya ce inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Kadai kadai dai kaji wannan malaman soro zaka ji suna faɗar wannan. Eh, waɗansu 'yan Hausa ba su san wannan. In an ce inna ma, ma'ana iyakan magana, ba gaba ba, shine hasaru kenan ko ƙasaru, a iyakance wani abu. Allah ya ce ba abin da nake nufi, iya abin da nake nufi a masarauta ta da iko na shine in raba iyalan gidanka da dauɗa, kada su yi dauɗa. Yasa a ɗayyibi na ɗahiri na ake kiransu tsarkaka. Malam, su ne fa waɗannan ‘ya'yan ɗakin Annabi. Duk wanda ya musu jafa'i sai ya shiga wuta. Inda shugaba ya faɗa su zirwarsu shine Imamu Ali. Manzo Allah ya ce anta qasimun nari, duk masoyinka sai ya shiga aljanna, duk makiyinka sai ya shiga wuta. Kuma manzo Allah ya ce da shi ba mai kinka sai munafiki. In dai kaga mutum baya son ka to munafiki ne ƙwarai. To kaji fa, Allah ya ba mu son su. Sannan kuma da zuri'ar gidan Annabi, zuri'ar gidan da waɗanda suka rayu a gidan, gida ne wanda shine alam ɗin duniya gaba ɗaya. An raini mutane ba iyaka. Yan sai na Hindu ɗan Abi Halata, kaga gidan shi ma anan aka raine shi. Irin su Sayyidina Abdullahi ɗan Mas'ud, shi ma a gidan aka raine shi. Irin su Al-Hasan al-Basri da mutane da yawa, irin su Sayyidina Zaidu ɗan Harisata, ‘yan gidan ne.
Su Usamatu 'yan gidan ne. Duka a gidan suka nan gidan shine ya taimaki alam gaba ɗaya. Haka za ka gani ba irin alherin da ba a samu ba, da maza da mata. Ke za ka tarar jawari na Madina kaf sun zo sun tara a gidan. Wannan yana shiga, wannan yana fita. Ba mamaki kuma mala'iku ma zuwa suke gidan nan. Nan ne matattara komai. A jiya har yau ma. Haka ne. Na yau ma ɗin ai kaga yafi na jiyan ko? Yau zuwan da ake can malam ka lissafa masu zuwa? Ba su lissafa ba. Na'am.
قال الله تعالى وقال تعالى.
Ubangiji madaukakin sarki kuma ya ce
وأزواجه أمهاتهم.
Matan annabi iyayen mu'minai ne. Matan manzan Allah, saboda sun jingina da annabi. Allah ya ce duk yadda kake a matsayinka na mumini, to matan annabi iyayenka ne. Matan annabi ummahatul mu'minina. Shine ake ta an karar da mutane cewa ka duba tsarin da Allah ya ya ce annabiyu aula bil mu'minina. Yanzu da tunda zai ce wa azwajuhu ummahatuhum, to kaga sai ya ce annabiyu abul mu'minina wa azwajuhu ummahatuhum. To sai Allah ya ce a haƙƙin annabi a yadda ake magana da shi ba haka za a ce ba. Ka ce shi baban mumunai ne kuma matansa iyayen mumunai? Allah ya ce annabin nan ba haka za a gaya mu ba. Shi yanzu yadda za a ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Shike nan magana ta kare. Shi manzon Allah, shi uba akwai iya layinsa, akwai iya iyakokinsa. Sai Allah ya ce shi wannan ba shi da wata iyaka. Shi yanzu sunansa aula bil mu'minina min anfusihim. A matsayinsa da a ce shi uba ne, da a ce shi ne aula bil mu'minina min anfusihim, to bambancin da yake tsakanin uba da aulawiya da take tsakaninsa da mumunai, cewa aula bil mu'minina min anfusihim, kamar misali daga nan ne a ji al'arshi. Bambancin ba zai bambantu ba ma. Bambancin aula bil mu'minina da uba ba bambanci, bambancin ba zai lissafu ba. To shi Allah ne faɗa haka. Shi manzon Allah aula shine mafi cancanta bil mu'minina da mu'minai min anfusihim, fiye da kawunansu. Idan yana nan to shine akwai. Ka ɗauka kai babu kai, maslaha babu taka sai tasa. Ba abin da kake so yanzu sai abin da yake so. Shi fa shine haka fa. Uba ya kai wannan mukamin? Ai bai kai wannan mukamin ba. Za ma ka iya bashi rance ma shi mahaifinka. Shi ku shugabanmu a cikin aulabil mu'minina min anfusihim, ga ruwa nan yanzu kishirwa ta kama ka saura minti 3, in baka sha ruwa ba za ka mutu. Saura minti 3 to sai ga Kamilu Zati ya zo. To shikenan. Ga ruwan nan in baka sha ba, in ba manzon Allah ne zo ba ka ki sha ka mutu, wuta zaka tafi. Saboda ka kashe kanka. To in manzon Allah ya zo in ka sha ruwan nan dan wuta ne kai, sai dai ka ɗau ruwan ka bashi. Ka yadda ka mutu dan shi ya rayu. Shine aula bil mu'minina min anfusihim. Wani makhluki ne kai ga wannan? Babu. Allah ne ya faɗa haka. Aula bil mu'minina min anfusihim. Komai in ka zo gabansa sai dai ka saurara, ka zama kalmar yi tubai ne dai gasilihi. Matacce a gaban mai wanke shi, sai abin da yake so shi za a yi. Haka ne. Idan ya ce ina son kaji fa malam, saboda Allah ya nuna ya kirawo Dihiyatul Kalbi, ya ce ka je ka gaya wa Azzatu zan aure ta. Yar uwar Dihiyatul Kalbi ce.
Dihiyatu ya tashi yana gaggawa ya tafi ya samu yar uwan nan tasa ya ce ki murna. Shugaban talikai ya ce in gaya miki zai aure ki, yana son ki. Ta ce ya faɗi sunana a gabanka ya ce yana so na zai aure ni. Ya ce na rantse miki da Allah yanzu ya gaya mun zo in gaya miki. Tun da ta kwanta ba da tashi ba mutuwa ta yi. Gaba lafiya ne malam. Sa kowa ya kiyaye hankansa, kakka je kana hango abin da ba haka Allah yake so ka hanga ba. Ka je ya nuna ma ya ce ashe da baya da baya kake tafiya baka san ina ake tafiya ba. Allah ƙara mana imani da shi. Mu ƙara.
أخبرنا الشيخ أبو محمد بن أحمد العدل من كتابه وكتبت من أصلي. حدثنا أبو الحسن المقرئ الفرغاني حدثتني أم القاسم بنت الشيخ أبي بكر الخفافي قالت حدثني أبي حدثنا حاتم وابن عقيل حدثنا يحيى وابن إسماعيل حدثنا يحيى هو الهماني حدثنا وكيع عن أبيه عن سعيد بن مسروق عن يزيد بن حيان عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال
Da Kazir dan Alƙama Allah ƙara yadda gare shi yace
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
أنشدكم الله أهل بيتي
sau uku ya faɗa salasa.
ثلاثا.
Shugaba ya ce ku mutane an ne muku magiya ku kiyaye alfarmata a cikin 'ya'yan ɗakina. An shudukumullah an ne muku magiya ku kiyaye 'ya'yan ɗakina, zuri'ata, jikokina, ahlu baiti, ku kiyaye su, kar ku yi musu wasa, kar ku yi musu wasa, ku girmama su. Akwai mazaya da yawa a tattare da su malam, amma mutanenmu na yanzu raini suke musu, raini ake musu, a wulaƙanta su, a raina su. Mun ce ma'alan wasalan sai a ga wani mabaraci ne kurun, kana da abin da za ka bashi ka bashi. Ba haka abin yake ba wallahi. Su ne sarakunan duniya kaf, su ne lamarin Allah. Wani sharifi daga cikin manya-manyan akabir shurafa'i da muke da su a nan Kano. To akwai wata rana ya shiga, yakan je kasuwa haka, to idan zai wuce ya tafi kantinsa yakan bi wani layi haka, duk sai ta gaggaisawa da mutane ana neman albarkarsa. To shine akwai waɗansu su kuma irin waɗanda ba sa ganin girman jikokin annabi ne. To shikenan sai yana zaune shi wannan sai ya ji suna cewa wancan mutumin yau sai mun gigita mu tunaninsa. Wai sharifin za su gigita wa hankali, su dinga ƙarya suna cewa wai su kaza kaza ne. To shine, to dama 'yan tagwaye ne su biyu, sun zama da tijai amma ko uwarsu ba ta gane su saboda kamar da take tsakaninsu. To kuma su ne masu wannan laifin. To shine sharifin ya taho, wannan bawan Allah yake sharu dan Allah yana neman wata alfarma, da Allah ka shiga layin nan ka kewaya ta wani go ka wuce. Ya za ka hana hanya, me yasa aka ce kan bi? Yace da Allah ka gaya min me ya faru. Yace su wane ni naji suna cewa kaza kaza. Yace a in dan ta wannan ne rabu da wannan. Sai ya taho wasu ya shigo layin, ya zuka taso alan wasalan alan wasalan, da Allah muna neman wata magana muke so. Yace menene? An ce kai sharifi ne. Yace eh haka ne, ni jikan manzon Allah ne
sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu abin da muke so in dai da gaske ne, ka nuna Hassan a cikin mu, ka nuna Usaini. Uwarsu fa ba ta gane su saboda kamar da take jikinsu. Sai ya ce yanzu iyakar wannan abin ma kuka tsaya a kansa, ce nake ma za ku faɗi abin da ya fi haka?
Na'am.
In nuna Hassan, in nuna Usaini, shi kuke so?
Ya ce to ai ba zai yi a haka ba, sai an yi yadda za a gane sosai. Ya kira wannan da ya ce kai ya bi ta layin, ya ce maza je ka yan goro ka siyo farin goro da ja guda ɗaya, fari ɗaya ja ɗaya ka kawo mu. Ya kawo, ya ce to kaga idan na nuna Hassan ya ɗau fari, kaga ba zai haɗe da Usainin ba ko? Yadda in na nuna ce ko na yi ƙarya, zan sa Hassan ya zo ya ɗau ɗaya, Usaini ma ya ɗau ɗaya. Shikenan aka kawo goro ya saka nan, an taru. Ya nuna Hassan ya ce kai Hassan zo ka ɗau ɗaya. Yana ganin haka shi Usainin ya zo ya faɗa gaban sharifin nan, ke dan Allah kai mana afuwa, dan Allah kai mana afuwa. Ya ce ai an gama, kai ɗauki naka kai ma Usaini ya ɗauka. Sai ya ce to kai Hassan ka koma gida yanzu kana da baƙi. Ke wani baƙi kuma? Ya ce wallahi kana da baƙi, dole sai ka koma gida. Yana komawa gida yana mutuwa. Ya ce ba a yi mana wasa, kun ji ko? To haka ko baka ga haka ba, idan Allah ya kulle ruhin mutum a ya shiga uku.
ومن برسول الله لم يخش المدى تولى رسول الله أمري فلم يزل.